Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
In bai shigar da wannan kara ba, mu ƙungiyar 'yan dangwale ta jihar Kano za mu shigar da wannan kara.
Amfanar da kai kai, amma baka amfana komai.
In har dai mutum gwamnan yake, in har dai mutum APC yake, ya fito ya taimaki wannan matasa na jam'iyyar.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan rikicin da ke faruwa tsakanin majalisar dokokin jihar Zamfara da kuma mataimakin gwamnan jihar, yanzu haka dai majalisar ta yi nisa wajen ƙoƙarin tsige mataimakin gwamnan, Barista Mahadi Ali Gusau. Shugaban kwamitin yaɗa labarai na majalisar, Alhaji Shamsuddin Basko, ne ya bayyana matsayar majalisar, inda ya ce ya zuwa yanzu akalla 'yan majalisar 18 ne cikin mutum 24 suka rattaba hannu kan tsige shi. Wato dai majalisar ta samu akalla kaso 2 cikin 3 na adadin da take buƙata domin tsige mataimakin gwamnan. Sai dai gabanin nan Barista Mahadi Ali Gusau ya garzaya gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda ya nemi kotu ta dakatar da majalisar daga wannan hukunci da za ta ɗauka a kansa, inda alkalin kotun Inyang Ekwo ya ɗaga sauraron shari'a zuwa ranar 10 ga watan Maris domin sauraron karar, inda ya umarci duka ɓangarorin biyu da su tattara hujjojinsu kafin wannan lokaci. Ko da dai ta bakin shugaban kwamitin yaɗa labarai na majalisa, Alhaji Shamsuddin Basko, ya ce babu wani umarnin kotu da zai dakatar da su daga tsige mataimakin gwamnan, wanda ya ce sashi na 188 5 cikin baka da kuma 7 cikin baka na shekarar 1999 ya ba su damar bincikar sa da tsige shi bisa zargin almubazarancin kuɗi da kuma rashin ɗa'a ga na gaba da shi, sai kuma kin aiwatar da wasu ayyuka da suka rataya a kansa. Da yawa da yana kallon wannan a matsayin wata siyasa ce da aka kulla sakamakon mataimakin gwamnan ya ki amincewa ya koma jam'iyyar APC da gwamnan jihar Zamfaran ya koma. Jam'iyyar APC dai na ƙara tunkarar babban zaɓenta na ƙasa, wanda a cikinsa ne ake ganin jam'iyyar za ta samar da tsarin shugabancinta. Sai dai wasu na ganin akwai ƙalubale mai yawa da ke damun jam'iyyar, musamman ma da aka ce wasu daga cikin gwamnonin APC sun gaza halartar zaman sasancin fitar da jagororin jam'iyyar. To amma Honorable Habibu Muhammad Ringim, da ke zaman babban mataimaki na musamman kan ci gaba da kuma yaɗa labaran gwamnatin Jigawa, ya ce tuni duk wani shiri yakan kama domin dai tunkarar wancan taro.
A wannan lokaci da ake dab da zaɓen shugabanni na jam'iyyar APC na ƙasa, mu a jihar Jigawa kowace irin nasara an same ta. Kuma alhamdulillahi muna da kyakkyawan sakamako na irin zaman lafiya da aka yi da jama'a da ayyukan alkhairi da mai girma gwamna yayi. Wannan haske ne da yake nuna jam'iyyar APC za ta ɗore da ci gaba da gudanar da mulki a jihar Jigawa in Allah ya yarda.
Baka jin cewa ana ganin jam'iyyar waccan jihar tana fama da rikici, wata jihar ma tana fama da rikici, anya za ta kai bantanta ko?
Duk inda ka ji ana rikici, buƙata ce ta wuce abin da ake nema. Idan akwai buƙata guda ɗaya, manema suka yi yawa, to za ka samu irin wannan irin gimin can da can. Mu a jihar Jigawa adalcin da mai girma gwamna yake yi ya sa ana haɗa a tare, dukan 'yan jam'iyya yana haɗe, shugabanci ɗaya, ana magana da murya ɗaya, babu sa'in sa, babu kowace irin rigima a siyasar jihar Jigawa a wannan lokaci, saboda irin adalci da mai girma gwamnan jihar Jigawa yake yi.
An ce shi kansa wancan taro da jam'iyyar za ta gudanar, shi kansa na ƙasa ɗin, akwai wata kuskunda da a yanzu haka wasu daga cikin jagororin ma suke fama da shi.
Eh to ai duk lokacin da ka tara al'umma masu ra'ayi daban-daban, masu tunani daban-daban, dole zaka sami irin wannan dan zantuttukan can da can. Amma irin wannan din ma ado ne a tafiya irin ta alkhairi, musamman irin ta jam'iyyar APC. Idan ba APC ba ce ba, sauran jam'iyyu in sun saka zaɓen ma yana yiwuwa.
Amma jam'iyyar APC ga misali ana ganin kafin ma a sa waccan rana ta gudanar da wancan taro sai da aka kai ruwa rana. Ana ganin wasu daga cikin gwamnonin ma ba ma sa mara tafiya ga wancan taro da za a yi.
Ba maganar wannan mara baya ko aka san haka ba, wannan zantuttuka ne irin na mutane. Duk lokacin da gini na alkhairi ya tabbata, to ba za ka rasa wanda zai ce an yi daidai ko ba a yi daidai ba. Amma muhimmin al'amari shine nasara da makoma da ci gaban da ake hangowa. In Allah ya yarda, bayan zaɓen shugabannin jam'iyya da za a yi sati na sama wancan, za ka ga jam'iyyar APC kanta ya haɗu, uwa ɗaya uba ɗaya, kowanne irin cece kuce zai kare daga wannan.
Rikicin da take fama da shi a ragowar jihohi?
Wannan rikicin ai ana ta Tattaunawa akai. In Allah ya da kuma za a samu kowace irin makoma.
Ya tsaye Habibu Muhammad Ringin kenan, babban mataimaki kan al'amuran ci gaba da yaɗa labarai ga gwamnan jihar Jigawa. To amma ana ganin matuƙar lokacin wancan taro ya zo ba tare da jam'iyyar ta sulhunta mabiyanta ba, akwai yiwuwar haihuwar ɗa mara idanu. Wanda ko a nan Kano muka jiyo Habibu in time da ke zaman PRO na ƙungiyar 'yan dangwale, wanda ke cewa ba sa goyon bayan wancan sulhu, domin ko an daɗe ana ruwa amma ƙasa na tsotsewa.
Muna kira ga Sharu Usman Baban Lungu, ƙungiyar 'yan dangwale tana kira ga shi cewar ƙarar da ya ce zai shigar na jam'iyya ta ƙasa, saboda haka muna yaba mai a wannan ƙarar da zai shigar, kuma in bai shigar da wannan ƙara ba, mu ƙungiyar 'yan dangwale ta jihar Kano za mu shigar da wannan ƙara.
Me jam'iyyar ta mai da zai shigar da ita ƙara?
Cewar ga wanda ya ci zaɓe, ga wanda kotu ta ba, kuma jam'iyya ba ta rantsar da shi ba, saboda haka in dai ba a rantsar da shi ba, mu ƙungiyar 'yan dangwale.
Kotu ta ba wani zaɓe kuma yaushe?
Kotu ta tabbatar masa da cewar shine da nasara, sun ƙara yin appeal, kotu ta tabbatar, saboda haka yanzu kana appeal, in dai ba a rantsar da shi ba, ko jam'iyyar APC sai mun shigar da ita ƙara.
Batun sulhu, an zauna da manya-manyan ɓangaren tsagin G7, ana magana za a yi sulhu.
Magana sulhu babu shi, ƙungiyar 'yan dangwale ba ta yarda da sulhu ba, saboda haka muna kira ga wannan mai rantsuwan na Gwale, in dai ka ƙara taɓa wannan Shari'u Usman Baban Lungu, wallahi ƙungiyar 'yan dangwale za ta rufa ma, za mu da kanka, kai da in kana magana a rediyo ma kashe rediyo ake, saboda haka wallahi muna yi ma honin ka ƙara taɓa babanmu Shari'u Usman Baban Lungu.
An ya iya cewa kuna kallo mako mako ko a zaɓen dubu.
Mu magana wayannan 'yan rantsare tsayen tsiya-tsiya mun gama da babu su, ba su da kowa a jihar Kano, ba su da kowa, ba su da jama'a, mu ne masu mutane. Saboda haka muna kira ga D7, musamman Barau Jibrin Maliya, irin tiritiri da yake da mutane, ka duba mashina guda 20 da aka raba jiya, karka sare ya raba su, muna yaba wanda aka bawa. Saboda haka su Tasiu Dan Hajja da kowa wanda aka ba motoci, tsakani da Allah muna yaba musu, muna musu manna wannan abu da su Barau suke da su Shekarau, muna yaba musu NG7.
Batu ake na bai ba sai da ga ɓangaren gwamnatin jihar Kano ta raba.
Ai shi ya daɗe yana yi, su fa yanzu ne suka taɓa yi ba. Barau Jibrin duk wata ɗaya wata biyu sai kaga yayi rabu. Saboda haka muna yaba wa Aliko Dan Sha'aibu na municipal, irin tiritiri da yake da mutane, ƙungiyar 'yan dangwala tana yaba Aliko Dan Sha'aibu. Saboda haka ba za mu manta da jagororinmu ba, Hafizu Kawu da Baffa Yola, suna tiritiri da al'umma akan tafiyar Yemi Osinbajo. In dai ka ji muna magana, to maganar jihar Kano ne, 'yan jihar Kano, 'yan dangwala na ƙasa, Glassroot.
Habibu in time PRO kenan na ƙungiyar 'yan dangwale a jam'iyyar APC. APC da a baya-bayan nan aka jiyo yadda gwamnatin Kano ta sauke kabakin alkhairi ga mabiyanta, inda a wannan gaba Alhaji Musa Abdullahi ke godewa gwamnatin bisa wancan tallafi.
Na zo ne dan da jinjina Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ɗan sarki jikan sarki da Murtala yaƙi sai da kumanda Murtala Sule Garo, ba dan da kai ba da ruwa ya ci Kano gaba ɗaya. Muna godewa Dr. Musa Iliyasu Kwankwaso, kuma gwamna muna godiya da goggon Kwanawa da ke kika sahale aka yi wannan abu, kika ba da umarni Kwamar Muhammad Garba isaki ruwa ijika 'yan jam'iyya. Muna godiya Kwamar Muhammad Garba, kai ba a taɓa yin kwamishinan yaɗa labarai in ba Yusufu Mai Tama ɗan masanin Kano ba, Allah ya ji kansa, sai kai ne dambu mai hawa biyu.
Amma da wanne dattijo ya amfana, da wani abu ya amfana?
Abin da yasa nake gaya maka haka, ɗan jarida, a tarihin jihar Kano babu wani gwamna da ita wa 'yan jam'iyya ko 'yan rediyo wannan abin da aka yi musu. Saboda haka muna godiya, kuma na ji wani da Kai ka amfana baka amfana ba, amfanar da kai kai, amma baka amfana komai, ka mai da ma ƙungiyar taka kamfanin.
Fili aka baka komi.
Saboda haka muna godiya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai ɗebi kuɗin 5 kilo ba, kuma wannan bayan Allah ku kuka sake Kwankwaso.
Amma a lokacin wane ne kwamishinan ƙananan hukumomi a wancan lokacin?
A, ina ga maka. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba a zalimin ɗan siyasa ba ne, kuma wannan bawan Allah Barau shi ya jawo duk wannan fitina a jihar Kano, dan ba dan ba wallahi wayannan abubuwan ba za su faru ba. Kuma muna gode Kabiru Gaya domin bai shiga wannan ba kafin su yi gwamna, kai gwamna, kai sanata. Saboda haka muna godiya da dukkan jagororinmu gaba ɗaya na jihar Kano. Ƙungiyar APC Media Forum, wannan yaro Sala Kala da Falke Cika dan, muna godiya. Saboda haka muna godiya da duk gaba ɗaya da jagororinmu.
Ba wai ga Alhaji Musa Abdullahi ba, ita ma dai Mariya Aliyu Darmanawa ta leko da irin wancan yabo.
In yaba mai girma gwamna da alkhairin da ya mana mu 'yan midiya. Sako ya zo wannan 'yan kwamiti na aka 'yan halarsu Muhammad Garba, su Murtala su da Garo duk sun sauke alkhairi, su Musa Iliyasu Kwankwaso, su Aruwa sun sauke alkhairi. Allah ya taimaki ɗan sarki jikan sarki. Wallahi Aminu Bulan Gwale, babu abin da zamu ce maka sai dai Allah ya saka da alkhairi, dan kai ka dinga tiri-tiri domin a taimakawa 'yan midiya, kuma alhamdulillah Aka karɓi kukanka tun da ya fara wannan sabga sai da ya ga an ba wa kowa nasa, sannan Aminu Bala ya samu kwanciya
Amma batu ake na cewar akwai 'yan ɓangaren da aka ware aka ba, akwai kuma wanda ba a ba su ba, kuma suna nan suna ƙorafi, su ina makoma su kenan?
Duk 'yan hala an ba su, kuma sako ya sauka. Allah ya saka da alkhairi. Da wannan nake so in yaba wa shugabanmu na media forum, shi ma Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi, su mai yangu yangu. Sannan kuma nake son in yaba wa shugabana na Tarauni, Habu Zakar Habu PA, bisa ayyukan da yake na alkhairi. Ya cika shekara guda tun akan mulki. Wannan shekara tasa ta fuka shekara 1000 waɗanda suka yi akan mulki. Wallahi mu mun gani kowane wad Habu Zakar Habu PA ya yi masallaci, ya sa kafet, ya sa inji. Habu Zakar PA ya yi makarantu, ya yi ajujuwa, ya gina rijiyoyin burtsatse, ya taimaka wa al'ummar Annabi. Yana shigowa ma empowerment ya fara da mata.
Batu ake na cewar tunda gwamnatin nan ta tsawon shekaru 7 kenan bata taɓa yi muku komai ba sai a wannan lokacin. Ba kya ganin buƙata ce take matsowa an yi amfani da wannan danganin cewar an kuma jawo hankalinku?
Ai shi da ma Abu Zakar PA tun lokacin da ya riƙe ɗan majalisa na jiha ya yi ayyuka na alkhairi, yana zuwa sai ya ɗora a kai ya ci gaba da ayyukansa yadda yake yi na alkhairi. Mu ba abin da zamu ce wa Allah sai dai godiya, ya mana zaɓi na alkhairi.
Mariya Aliyu Darmana kenan a jam'iyyar APC. Wala Allah kuma haka ce ta sanya ambasada Mansur Haruna Ɗandago yin jinjina ga gwamnatin bisa yadda ya ce ta samu mataimaki na gari.
A yau ba sai gobe ba, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma zaɓen gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna sun samu zakakurai hazikai masu amana da mutunci da karamci, masu nuna ƙaunarsu ta gaskiya ga mai girma gwamna, musamman mai girma SSA Alhaji Aminu Bala Gwale, bisa tsayawarsa da yake kare mutuncin mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano da kare mutuncin mataimakin gwamna da mai girma ɗan sarki jikan sarki da mai girma Alhaji Murtala Sule Garo da mai girma uwar mu uwar mutan Kano Gwaggo, yadda suke tsayawa tsayin daka da shi da Alhaji Shehu Isa Direba sun tsaya tsayin daka gurin kare mutuncin mai girma gwamna da taimakawa al'ummar jihar Kano. To mai girma Gwaggo, wa'annan mutum biyun da su da shugabanmu na 'yan media Sala Kala Kawo da sauran shugabanni na wannan harka ta mu ta 'yan media, to sun tsaya tsayin daka, sun taimakin jama'a, sun je gaban mai girma gwamna da gaban mai girma ɗan sarki jikan sarki da gaban mai girma Alhaji Murtala Sule Galadima Garo da sauran kwamishinan raya karkara da kwamishinan yaɗa labarai. To mai girma gwamna, wa'annan masu amana da ka samu a ƙara riƙe su, idan da hali a ƙara musu matsayi da daraja a gurin ka mai girma gwamna. Kai da mai girma Gwaggo uwan mutan Kano Hajiya Hafsat Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yadda ke taimakawa al'ummar jihar Kano, to ga mataimakanki mai girma Shehu Isa Direba da mai girma Aminu Bala Gwale SSA. Wa'annan bayan Allah sun tsare mutuncin wannan tafiya tamu kuma sun tsaya tsayin daka sai an taimaki 'yan rediyo. To wannan taimako da aka wa 'yan rediyo, abin nan ya zama abin alfahari ga al'ummar jihar Kano, ya zama abin alfahari ga mu kanmu, mu masoya, mu aminai na wa'annan bayan Allah. Abin nan ya faranta mana rai. Ina amfani da wannan dama in gode wa mai girma jagora Faiz Alfindiki, yadda ka tsaya tsayin daka ka riƙe mutuncin 'yan rediyo, ka tsaya tsayin daka sai ka taimaki al'ummar jihar Kano da karamar hukumar Birni. Wannan aiki da kai a karamar hukumar Birni ya zama abin alfahari a gare mu. Mai girma Faiz Alfindiki, muna gode maka ƙwarai da gaske, kuma muna maka addu'ar gama aiki lafiya. Ubangiji Allah ya kawo babban rabo.
Ambasada Mansur Haruna Ɗan kenan a tsakar gidan Gandujiya. Kuma gabanin mu bar wannan gaba, bari mu ɗauki kalaman Nura ya Uruwan Kanya da ke cewa game da wakilcin Tudun Wada da Doguwa, kwalliya na biyan kuɗin sabulu.
Dole ne mu jinjina mai girma Sardauna Rano, shugaban masu rinjaye a Majalisar Tarayyar Najeriya, Honorable Alhassan Ado Doguwa, a bisa ayyukan alkhairin da yake gudanarwa a ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa. Honorable Alhassan Ado Doguwa, ba abin da zamu ce masa sai dai mu ce masa Allah saka mishi da alkhairi, Allah saka mishi da alkhairi. Ka je Tudun Wada da Doguwa kai kalla irin abin arzikin da yake shimfiɗawa. Idan ka ɗauki empowerment ɗin da akwai ɓangaren tsaro wannan an ba su shilos shilos kimanin wajen guda 20 don su je su gaba da inganta tsaro a ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada. An baiwa matasa da dattijai motoci sharon sharon masu tarin yawa, kuma an baiwa mata keken ɗinki da injin markaɗe don su je su gaba da inganta rayuwarsu. An ebi matasa an ba su mashina, wasu an ba su motoci, wasu kuma an ba su kuɗaɗe, wasu kuma an sama musu da takaddu don su je su ci gaba da makaranta. Allah saka mishi alkhairi, Allah isa ya faka. A nan nake amfani da wannan dama nake jinjinawa mai girma Honorable Alhajan, ya aibi matasa masu tarin yawa, wasu an sama musu aikin soja, wasu an sama musu aikin kwastam, wasu 'yan sanda ne, wasu mofal ne. To me zamu ce da mai girma Sardaunar Rano? Sai dai mu ce Allah saka mishi da alkhairi.
Nura ya Uruwan Kanya kenan a tsakar gidan jam'iyyar APC. Muleka yankin Kumbotso da shugaban ƙaramar hukumar Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa ke wasu jawabai yayin buɗe wata rijiyar burtsatse a mazaɓar Ɗan Maliki a wani ɓangare na bikin cikarsa shekara guda kan kujerar mulki.
Ba shakka mu ne Allah subhanahu wa ta'ala godiya Da ya yadda muka zo wannan wuri domin buɗe wannan katafaren aiki na wannan babban rijiya mai amfani da hasken rana. Ina so yin amfani da wannan dama in gaya muku cewa wannan rijiya an gina ta akan kuɗi naira 10,600,000. Kuma wannan aiki bai yiwu ba sai da yadda da amincewa ta mai girma gwamnan jihar Kano Khadimul Islam. Muna amfani da wannan dama muna gode mai girma gwamna da ya ba da dama aka yi wannan aiki. Muna godewa babban kwamandan yaƙi, kwamandan Baba Ganduje. Wannan gaya muku a wannan mazaɓa ta Ɗan Maliki mun yi ayyuka irin waɗannan. Akwai rijiya a layin Manir Babba da Gundi wanda lokaci ba zai fara dama mu je wajen ba, ita ma an gama ta. Da wannan rijiya ta 10,600,000 an gama ta. Akwai aikin islamiyya da muka yi a garin Ɗan Maliki, ya lashe kuɗi 5,700,000, shi ma an gama shi. Ko mun sayi kujeru na zamani mun zuba a wannan makaranta. Akwai aikin asibiti a garin Batakaye, ya lashe kuɗi 6,200,000. Wannan asibiti shi ma za mu je mu buɗe a yanzu domin mutanen wannan yanki su dinga shan magani. Shi ma mun gama shi. Akwai aikin police station, kuna sanar da yanayin tsaro a ƙasar nan. Muna nan muna gina katafaren police station a kwanan Ɗan Maliki akan kuɗi miliyan 21. Zan kafa wani kwamiti mai ƙarfi. Wannan kwamiti idan an yi empowerment na ƙaramar hukuma gaba ɗaya, matasan sheka a yi musu nasu empowerment ɗin daban. A yanzu zan ƙaddamar da kuɗi naira miliyan 5 zan ba wannan matasa.
Shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso kenan, Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa. Kuma hakan dai ta bayu ga kansilan mazaɓar Na'ibawa Honorable Hamza M Abdulkarim, inda yake mika saƙon bangajiya ga ahalin APC Kano, musamman ma shugabancin ƙaramar hukumar sa ta Kumbotso.
Ina mika saƙon godiya da bangajiya da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa, tanka sarkin aiki, da sakataren mulki na ƙaramar hukumar Kumbotso, da vice na ƙaramar hukumar Kumbotso, da kamsuloli zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu da suka zo wannan guri, musamman kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sulangaro, jagoran APC na ƙaramar hukumar Kumbotso Right Honorable Alhaji Yawo Yan Shana, Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai shugaban jam'iyya Sahalu Zawaciki da shauran 'yan jam'iyya gaba ɗaya wanda suka ba da gudunmawa a wannan tawaga ta mai girma ciyaman. Mune musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi bisa ayyukan alkhairi da aka zo wannan mazaɓa tamu mai albarka, mazaɓan Na'ibawa, aka zo aka buɗe mana wannan manyan-manyan ayyuka da Allah subhanahu ta'ala ya sa muka rabauta da su. Muna matuƙar nuna farin cikin mu. A kwanakin baya na zo wannan gidan rediyo na yi magana akan wannan aikin hanya ta Wailari zuwa Kwarin Goji. Alhamdulillah, a yau an kaddamar da wannan aikin hanya na kimanin kuɗi kusan naira miliyan 600. Wannan abin farin ciki ne a gare mu. Mun wa al'umma ban gajiya da fatan Allah subhanahu ta'ala ya saka wa mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso da alkhairi da ma mataimakinsa da shugaban jama'iyya. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Ba zan manta da iyayen ƙasa kamar mai girma dagacin Na'ibawa da mai girma dagacin Mai Kalwa da mai girma dagacin Wailari da masu unguwanni gaba ɗaya da wannan suka zo wannan guri da ma wannan ba su zo ba. Muna godiya ga al'ummar mazaɓar Na'ibawa baki ɗaya, mace da namiji, babba da yaro, bisa addu'o'in da suke dan ganin an cimma nasara a wannan mazaɓa tamu.
Honorable Hamza M. Abdulkarim kenan, kansalan mazaɓar Na'ibawa a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Yanzu kuwa bari mu leƙa yankin Wudil, inda aka jiyo Kawu Kasim Garko na wasu jawabai yayin da ƙungiyar Farar Saka 2023 suka kai ziyara ga jagoran tafiyar, tsohon kwamishinan ayyuka na Kano, Injiniya Aminu Aliyu.
Mu al'ummar ƙaramar hukumar Garko bisa jajjada goyon baya ga tafiyar Injiniya Aminu Aliyu Wudil. Domin lokacin da ya samu dama a gwamnatin jihar Kano ya yi abubuwan alkhairi a ƙaramar hukumar Garko da Wudil, wannan mu al'ummar ƙaramar hukumar Garko ba za mu manta da shi ba. Lokacin da ya samu dama EMD na Karma zuwa kwamishina na ayyuka na jihar Kano, ya ɗauki mutane abubuwa alkhairi daban-daban a ƙaramar hukumar Garko na ya sama musu guraburi na cin abinci a ƙaramar hukumar Garko. Wannan dama ta sa ba za mu iya manta da shi ba, shine muka kawo takarda akan ya zo imana taref a ƙaramar hukumar Garko da Wudil. Domin mun yi mun kare a wasu jagororin da suka yi takarkaru suka samu dama a ƙaramar hukumar Garko da Wudil ba su tsina na komai ba face sai ɓaci rai. Sai yanzu da suka ga irin abubuwan alkhairin da ya gina a ƙaramar hukumar Garko da Wudil, mu yanzu a ƙaramar hukumar Garko da yake abubuwan ya zo ƙarshe, sun san Norway ba za su iya samun dama ba, suke zo su kwatanta ɗan wasu abubuwa wani shekarar su 20 ba su yi aiki ba, sai yanzu suka zo suke ɗan yin wasu abubuwa.
Wanda al'ummar ƙaramar hukumar Garko ba jahilai bane, sun tabbatar sun zo suna yi ne don neman biyan buƙatar su. Wani al'ummar ƙaramar hukumar Garko yanzu magana suke yi akan Injiniya Aminu Aliyu Wudil. Saboda haka muna kiransa da babban murya domin shine zai kawo mana ci gaba na alkhairi kamar na imana.
Kawu Kasim Garko kenan a tsakar gidan jam'iyyar APC. Kuma a wannan yankin dai har ila yau an jiyo Honorable Sunusi Sarkin Gida na wasu jawabai yayin taron motsa tafiyar APC a mazaɓar Indabo da ke ƙaramar hukumar Wudil.
Al'ummar mazaɓar Indabo, muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar yana na ga wannan taro na matasa dubbai na jam'iyyar APC, na san Indabo kuna tare da mai girma gwamna. Indabo umarnin abin da gwamna ya ce kawai kuke jira. Indabo umarnin abin da ɗan sarki ya ce kuke jira. Indabo umarnin abin da Murtala Sule Garo ya ce kuke jira. Inda abin da Yahaya Adamu Garin Aldiji na hukumar REM yake so kuke jira. Inda wata ɗan sarki, inda wata gwamna ce. Al'ummar Inda muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kiran da zan a gare ku, wanda bai je ya karɓi rijistar zaɓe ba, ya je ya karɓa. A yanzu haka hukumar zaɓe tana ci gaba da bada wannan rijista. Wanda tasa ta samu matsala, ya je ya gyara. Da nan ne za ku bi abin da gwamnan ya ce, da nan ne za ku bi abin da Yahaya Adamu Garin Ali ya ce. Domin wani rabul Yahaya Adamu Garin Ali shi kaɗai ne zakakurin wanda yake riƙe da mukami a wannan yanki namu na Wudil da Garko, wanda yake ɗawainiya da al'amuran matasa da mata a wannan yanki na Wudil da Garko. Muna addu'ar Allah ya kawo ranar da al'ummar ƙananan hukumomin Wudil da Garko za su saka mar. Na san kuna tare da shi, na san kuna tare da shi. To al'ummar yan Dabu, muna godiya ƙwarai da gaske. A ci gaba da wayarwa da matasa kai, a zauna lafiya. Da wannan ne zaka saka wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa ayyukan alkhairin da ya a faɗin jihar Kano. Wani rabul Yahaya Adamu Garin Ali yana ƙara godiya a gare ku, ku ci gaba da haɗin kai, ku zauna lafiya. Shi kuma muna addu'ar Allah ya kawo ranar da al'ummar ƙananan hukumomin Wudil da Garko za su saka ba. Kamar yadda na saba kira, in har dai mutum gwamnan yake, in har dai mutum APC yake, ya fito ya taimaki wannan matasa na jam'iyyar APC, domin APC muke 100%. Kowa ya san waye sarkin gida, kowa ya san irin gudunmawar da muke bayarwa, kuɗaɗen mu na kasuwa muke ɗebowa domin a motsa tafiyar mai girma gwamna a ƙaramar hukumar Wudil da Garko.
Honorable Sunusi Sarkin Gida ɗan siyasa kenan a APC ƙaramar hukumar Wudil. Shigar da matasa cikin al'amuran ƙasar nan dai batu ne da ake kallon yana da matuƙar muhimmanci, musamman ma da ake kallon matasan su ne masu sabbin tunani da kuma kallon ci gaban al'umma. Wannan ta sanya Sadiya Musa da ke shugabantar ƙungiyar tunanin matasan Afirka shigowa tare da kira ga masu ruwa da tsaki wajen sanya matasa a dukkanin madafun iko.
Na kafa wannan ƙungiyar dalilin matasa ya kamata kar a bar su a baya, muna iya mu fito mu ma mu nuna namu hazaƙan a ƙasa, saboda kaga idan kuma ya koma hannun matasa gaskiya akwai ci gaba sosai.
Wani sai ya ce ga misali matasan Afirka babban abin da ke gaban su shine ilimi da neman kuɗi ga misali, ita kuma harka ta jagoranci na al'umma kamar abu ne da ya shafi kamata a ce an samu masu dogon tunani. Me tunanin ki akan haka?
Eh, ilimi ma yana ɗaya daga cikin dogon tunani, kuma neman kuɗin ma yana taimakawa wurin neman shugabancin kanshi sosai. So idan matasan Afirka aka ba su dama gaba ɗaya ma na kowane ƙasa suna iya fitowa su nemi shugabanci. In ka duba ƙasashen da suka ci gaba za ka ga matasa suke mulki.
Amma kamar ga misali da kika ce matasa suke mulki, siyasar ubangida tana taka rawa a siyasa musamman a Najeriya. Wannan ba kya ganin zai iya zama cikas tunda ba ku da wani ubangida ga misali wani jigo haka a gwamnatanci?
So ai mu ba mu da wani zancen mu ce wani ubangida a gwamnatance, mu matasa mu ne ma ai siyasa gaba ɗaya a kowace duniya. Saboda haka wannan ni ƙarfin gwiwa na kenan, na san idan su kansu shugabannin suka fahimce mu za su gane cewa ya kamata su saka mana komai.
Gashi an fara samun wasu daga ciki matasan suna fitowa suna tsayawa takara. Kwanakin baya mun ga yadda ɗaya daga cikin jam'iyyun hamayya suka ba wa matashi jagoranci na ƙungiyar matasansu. Me zaki ce game da haka?
Hakan ci gaba ne, to amma su kansu ma maybe da sun bi irin tsarin da na zo da shi gaskiya da za mu yi nasara, saboda kaga ita siyasa in zaka yi ta a siyasance abin da ya shafi wata ƙungiya dole shi matashi ba shi da kuɗi, kuma abu ne na kuɗi. Idan ka fito ka ce iya matasa kake nema su baka confidence, za su baka.
Kina ganin zaki samu wannan daga gurin su?
Kai sosai ma, dan na ga alama na ma fara samu gaskiya.
Zaki tsaya wa matasan su fito su tsaya a zaɓe su?
Zan yi iya ƙarfi na, iyayi na zan yi. Ba mu matasa ba mu da kuɗi, amma muna da zuciya kuma muna da hazaƙa. Kwakwalwar matashi ta fi nukiliya tunani.
Sadiya Musa kenan shugabar ƙungiyar tunanin matasa ta Afirka.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki dai kuma da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala a madadin Ahmad Rabiu Ja'in da kuma Abba Haruna Idris. Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.